Rayuwata.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka, sannu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Rayuwata. Aisha Shehu Kabara ce daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI ke cewa barkanmu da warhaka. Bisa al'ada wata ranar jin ra'ayoyin wasu daga cikin ku masu saurare kan wasu muhimman batutuwa da shirin ya gabatar muku a wannan mako.
Rayuwata.
A maudu'i na farko, shirin Rayuwata ya kalli batun yadda auren kotu ke zama wani zaɓi ga wasu daga cikin mata, musamman matan da suka fito daga karkara kai har ma a birane, inda matan kan kai kokensu kotu da ta ɗaura musu aure saboda guje wani dalili da ya hana iyayensu aurar da su akan mabambantan ra'ayi, wanda hakan ya zama tamkar wani al'amari da al'umma ke tir da alawadai da shi, musamman la'akari da irin al'adun gargajiya da addini da ake bi a jihar Kano, Najeriya. Kun ji mu da matashiya da ta nemi mu saka sunanta da ta kai karan mahaifinta kotu saboda ya ki aurar da ita.
A tsarinsa yaran gidanmu ba wanda za ta yi aure sai ta yi digiri. Hujjarsa guda ɗaya, ba wanda za ki kawo below your qualification ya amsa ki aure shi. Ko kuma wanda yake kamar misalin za ki auri mai mata, zai yi binciken gidansa, yana iya ci da iyalansa. To idan da akwai matsaloli a ciki, to shi ma ba zai bari ka aure shi ba.
Malama ta farko, gabatar mana da kanki tare da bayyana ra'ayinki.
Gidan rediyon Faransa mai albarka, Ramatu daga Lagos. Game da yara da ke kai iyayensu ƙara cewa an aura musu ba waɗanda suke so ba. Gaskiya iyaye suna saka 'ya'yansu a wani hali. Bai kamata a ce a ɗauki yaro a ba ba wanda yake ƙauna ba. Komai zai iya faruwa. Ba amfani ka ɗauki ɗanka ka aura ma wanda ba ku yi soyayya da yarinya ba. Wani ma baka san shi ba, kawai sai a ce wai na ba wa ne. Ita kuma don biyayya sai ka yi yadda. Kun gani bai kamata ba, ya kamata a ce yara su fitar da miji. An san dai cewa hakkin iyaye ne su zaɓan ma 'ya'yansu mazaje na gari. To kuma rashin ƙaunan kuma ba abun daɗi ba ne, don saboda ƙiyayya ba abun da ba ta iya kawowa.
Sunana Maman Aminu SMC Kwatas Kaduna, Najeriya. To lallai za mu iya cewa an ci gaba, amma kuma na irin na mai shiga rijiya. Saboda magana aure wai a ce yarinya ta zaɓi wanda take so. Nawa ra'ayin ban ga wata soyayya da ake yi a zamanin yanzu ba. A waje za a iya yin soyayya kowace iri, amma fa ana shiga cikin gida to dole fa a zama masu haƙuri. Ita ta yi haƙuri da shi, shi ma ya yi haƙuri da ita. Babu wata soyayya. Mace ta yi haƙuri da mijinta, miji ya yi haƙuri da matar shi, iyayen miji su yi haƙuri da surukarsu, suruka ta yi haƙuri da iyayen mijinta. To ina wata soyayya da har za ki ce kin ɗauki iyayenki, to sai kika ɗauki iyayenki saboda tsaurin ido da wayewa kika kai su kotu wai sun hana ki wanda kike so, wa iyazu billahi. Alƙalin da ke uwa da ta ɗauki cikinki sun ilimantar da ke, sun baki tarbiyya, a ce wai kin tashi aure kin kai su kotu akan wai mijin da kike so. Haba. Mu auna wannan abun mu gani. Yayi daidai? Gaskiya 'ya'ya su farka daga bacci, iyaye ba abun wasa ba ne.
Shiri mai magana Asumana Gata a Bala Filinge cikin Jamhuriyar Nijar. Wajen harka auren nan na yanzu na mutanen yanzu, saboda mutanen yanzu lamarinsu da na da bai ko alama bai zo guda ba. Yanzu duk uba yana son ɗan shi ya auri mutum na gari. To yaren yanzu harkarsu tana da matsala, saboda kai uba kana diba ma ɗanka ɗiyarka inda za ta zamnawa ta ji daɗi, kana dibin mutum na gari wurin da za a zama mai kyau, kuma rayuwarta tun da aure rayuwar shi abu na wanda in an kama in dai akwai rayuwa sai ƙarshen rayuwar mutum, ba abin da za a yi cikin shekara ɗaya biyu na a canza wuri ba. To mutanen yanzu ba su la'akari da yanayin mutum, a'a, da kaga wanda kake so shi na kaka ganin abokin zamanka. To uba ko zai diba ma ɗiyar shi wuri wanda ya kamata za ta zama har ƙarshen rayuwarta.
Hassan Albasari Abu Affan Angon Fatima da ke nan cikin garin Potiskum, jihar Yoban, tarayyar Najeriya. To a hakikanin gaskiya batu dai na auren kotu wadda za a ga cewa wasu daga cikin iyaye suna kai iyayensu kotu sakamakon sun ƙi amincewa da abin da suke so, musamman ma walau na son zuciyarsu ko kuma wani abin da suka daɗe suna so a rayuwarsu. To gaskiya wannan abu ne wanda kusan ni a nawa ra'ayin bai dace ba. Duba da za a ga cewa su iyaye dai ko da sun zaɓa maka wani abin da kai kake ga cewa ba son ka ba ne, to idan har ka yi haƙuri kai musu biyayya, to a nawa tunanin za ka iya samun albarka.
To a maudu'i na biyu, shirin Rayuwata ya leƙa Jamhuriyar Nijar ne tare da yin duba akan yadda ake ɗaukan tsawon lokaci ana soyayya da sunan fahimtar juna. Wasu na yin shekara 1 zuwa 5, amma fa ana shiga daga ciki komai yake canzawa, domin kuwa matsaloli sun fara sallama kenan tun da dama ba a gina auren bisa koyarwa magabata ba. Wannan lamari ba ƙaramin ciwo al'ummar Nijar tuwo a ƙwarya yake yi ba. Kun ji mu da Dr. Usmani Himma, malamin addinin Musulunci.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kana son mace zaka je ka gaya ma babanta, ina son diyarka, ina so ka bani izini in ganta. Ganin nan shi ma sunna ne, saboda manzon Allah ya umurci wani sahabi da ya ce yana so ya yi aure, annabi ya ce ka ganta? Ya ce bai ganta ba. Ya ce a to ka je ka duba ta, tana yiwuwa akwai jikin macen abin da kake sha'awa, akwai abin da baka so. Ya je ya gani in ta mishi, bayan gani ta mishin nan ba abin da zai biyo baya sai zancen aure. Yan dogo soyayya hatsari ne, hajiya.
Mai ra'ayi na gaba, muna tare.
Assalamu alaikum, shirin rayuwa ta sashin mata, mai magana Malama Ramatu Isaka daga nan babban birnin Yamai, jamhuriyar Nijar. An koma gida birnin Kantagar Hanga. In ba da yara ba, mace ta zamna shekara 5, 6 tana soyayya, ai armen ya ƙare. Yamin ai aure ba zaman aure kuma ba hankuri. Namiji in yana son ɗiya, ku uwaye ku ne za ku duba ku gani yana son ta da gaskiya tsakani da Allah, shi hito ban da ƙarya. Hira ma ta huce ta wata guda ta zan ƙarya. Hira namiji ya zo wurin mace kullum yana zuwa har wata guda, ƙarya ne. Sauran bayan hirar zancen auren ƙarya ne. An so sun ƙara soyayya su daga waje, in an zo cikin gida babu wani abu ba in ba hankuri ba. Ga mai fa hankuri, wanda bai da hankuri kuma shi kenan. Kuma maza suna ƙarya, su kuma mata suna ƙarya. Mace ƙari mata ƙarya suke yi. Namiji shiyo aron mota, shiyo aron riga, shiyo aron takalmi, shi zo inda yarinya ga abin da aka gare shi, kuma haka nan ba nashi ba ne.
Assalamu alaikum filin rayuwata. Sunana Ibrahim mai wankin hula a garin Maigodi a Kimba, jihar Neja. Hakikanin gaskiya game da jinkirin aure ko kuma a daɗe ana soyayya a tsakanin juna ko ga ma'aurata, sam sam abin da bai kamata ba kuma bai dace ba kenan. Domin mafi yawanci ana samun haka, a riƙa samun matsaloli waɗanda yake ba zai kai su ga yin auren ba. To ya kamata ainihin su yi karatun ta natsu, duk wadda Allah ya hukunci ta samu mijin aure ya kasance an gaggauta an yi ba tare da jinkiri ba. Amma mafi yawanci waɗanda ake cewa sai an daɗe ana zancen nan, to gaskiya an mafi yawanci ana samun matsaloli. To da fatan za a kula a gane kuma a koma turba ta koyarwa ta addinin musulunci, to shi kaɗai ne mafita.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hilin rayuwa ta, mai magana Alhassan Tayar daga Filinge a Jamhuriyar Niger. Dogo soyayya alal haƙiƙa akwai matsala gare ta, saboda abin da dai zai biyo a cikin ta daga ƙarshe ƙarya. Ƙaryan nan kuma ita ce matsala ta kashewa auren matasa wanga lokaci. Ƙarya wajen 'yan mata, ƙarya wajen samari. Da an tai wurin zama sai zaman ya bawaye su. Ke ni na yi arme har mata biyu. Ta farko ban taɓa soyayya da ita ba, na arme ta tana gidana. Ta biyu ban taɓa soyayya da ita ba, na arme ta tana gidana. Shine hujjata, ba sai wai an yi soyayya wai sa'an nan na za a gane ma juna, sa'an nan na zamantakewa za ta daɗi. A'a, adalci, kai mijin ka tsaya matsayinka na miji, mata ta tsaya matsayinta na mata, shine kawai.
Masu saurare, ko akwai wata matsala ta daban da ke ci muku tuwo a ƙwarya da kuke buƙatar ƙarin bayani a kai? Lamba kenan da za ku tuntuɓe mu a kai, muna sauraron ku.
+234 908 888 8990.
Madalla, da haka muka kawo ƙarshen shirin wannan rana, sai kuma wani lokacin idan mai duka ya kai mu. A madadin sashen Hausa na Radio France International RFI da ku masu saurare, Aisha Shehu Kabara da na shirya na gabatar nake mana fatan alkhairi.